To idan ita ma ba ta kusa da manya ko ba ta da ilimi na ɓangaren wannan, to za a sha wahala. Sannan kuma sai ta ɗau juna biyu sannan take fara wahala, sannan wata kuma sai ta haihu. To wa'annan ɗabi'u guda, lokuta guda huɗu, kowace mace tana cikin su. Ba rashin lafiya ba ce, ba cuta ba ce, ana kiransa darura, dole ne sai an yi shi. To don haka idan ya kasance mace tana da ta fahimci wannan abubuwa ba rashin lafiya ba ce, lalura ce, to dole sai ta za ta ɗauki mataki kenan gurin haffafawa. Misali, wata idan za ta yi al'ada tana zuwa mata da mugun zafi, kuma an sallama kawai a haƙura sai ta gama. Kun ga wannan ai ba zai yi ba. Babu wani cuta da Allah subhanahu wataala ya saukar ai sai da magani. To saboda haka idan ya kasance mace za ta yi al'ada tana zo mata da irin wannan mugun zafin, wata su ma take wa ana ala zalika min shahidi. Na gani wata ma sai a tunanin ma kamar a juni suka make ta take ta abin nan, amma ana bata garafuni miƙewa za ta dan mun yi wannan ba ɗaya ba biyu ba. Ana bata hannu miƙewa za ta, ana bata sabara miƙewa za ta. Duk kayan abin da yake siffarsa al'idrar ne. Misali, idan aka samu mai irin wannan matsalar ta ƙin zuwan jinin al'ada sai da ƙyar, to duk kayan ɗaci banda guna, na san ma ba san guna ba, duk kayan ɗaci sai a ƙiyasta shi rabin cokali ruwan zafi tafasashe a zuba, in ya wuce a share safa a sha da yamma. Ba dole ba ne sai ta wannan zafin al'adar. Kun gane? Kun san su suke a haƙura. Na wata ma na ga an fara mata ruƙuya, alhamdulillah muna zuwa kanta sai muka gane kawai inhibasu tams ne, amenorrhea ne, amenorrhea ce. Cikin yardar Allah sai aka bata magani, awa ɗaya ta miƙe. Dama menene? Jini ne i makale a cikin jijiyoyin ita mahaifar, bai samu yayi flushing ya fito ba. To me ake so yi? Dama dai dole sai ya zo ko? Tunda dai an ci abinci an sha ruwa, an ci abincin da yake gina jiki, kuma mace ba ta gidan aure, to wannan jinin dole sai ya zo, darura ne sai ya zo. To idan bai zo ba din ma bai fito ba, shi ma matsala ne. Kumewar jini a cikin mahaifa na al'ada ya fitowa ina iya sa taɓin hankali, saboda babbar alaƙar mahaifa da ƙwaƙwalwa kuma alaƙar leɓen sama ne da ƙasa, suna da alaƙa ta farko. Da yawa cutukan da ake iya samu na mahaifa yana faruwa ne a da yawa cutukan da ake samu na ƙwaƙwalwa, na depression, na zukuɗin. Kun san zukuɗin? Kawai mace ta shiru, a ta mata magana ta ƙi magana, a taɓa ta ta ƙi magana. To da yawa daga mahaifa ne, al-ihtiqan da yawa daga mahaifa ne. To daga an samu maganin nan zai sa ta zubar da jinin al'ada, za ta miƙe. Kun gane? Saboda abu ne ya cunkushe, saboda akwai wata jijiyar ake kiranta pudendal nerve. Pudendal nerve jijiya ce ana kiranta asabul farji. To yana asabul farji din tana daga cikin jijiyoyin ƙwaƙwalwa da ta taso daga ƙwaƙwalwa ta faɗo ta spinal cord, duk ta raba abin da ta raba, su ƙoda, su hanta, su waye, har ta tafi gaban ƴa mace. Daga gaban ƴa mace ta kai saƙo mahaifa. Su suke sanar da ƙwaƙwalwa ga abin da yake faruwa a cikin mahaifa, ga abin da yake faruwa a cikin ƙoda. Ana kiransu daga sama vagus nerves. To idan ta zo pudendal nerve, kusan a harkar lafiya duk taƙi ɗaya, duk taƙi ɗaya na gaba akwai sunansa, akwai sunan rashin lafiyarsa. Duk taƙi ɗaya, misali mu ɗauki ƙwaƙwalwa. A ƙwaƙwalwa akwai riɓi-riɓi guda uku: akwai arachnoid, akwai subarachnoid, sannan kuma akwai meninges. To duk riɓi idan cuta ta kama gurin, akwai sunan cutar da kuma sunan gurin. Ba kawai jiki ake kalla ce ai wani ba shi da lafiya ba, kamar yadda muke yi a Hausa. To saboda haka idan aka samu tana da irin wannan cuta ta zukuɗin, to sai a nemo maganin da yake iya sa zubar jinin al'ada cikin yardar Allah. Ga shi na gaya muku a taƙaice abin da yake iya sa zubar jinin al'ada, in Allah ya yarda za su samu afuwa. To za mu kuma duba akan ita kanta a mahaifar.
Wannan karatu ya shafi mata ne, ku tsaya ku ji wannan. Za mu shiga cikin matsalolin mahaifa don ku riƙe abubuwan da ku riƙe, ko da ba a karan kanku ba, a karan 'ya'yanku ko maƙota, za ku taimaka musu. Ita mahaifa ɗaya ce daga cikin gaɓoɓin da ake kiransu water organs. Water organs ma'ana a'da'ul bardi, gaɓoɓin sanyi. Mahaifa, ɗabi'ar da Allah subhanahu wa ta'ala yi mata, sanyi ce da ita, kamar yadda waccan stomach na gaya muku, da kuma yadda ake iya jawo mata rashin lafiya, da kuma ita ke iya jawo jiki ita ma rashin lafiya. To ita ma mahaifa gaɓar sanyi ce. Idan da mahaifa ba gaɓar sanyi ba ce, to duk yaron da duk ruwan halittar da ya shiga sunansa matacce. To dai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da ita a matsayin water organs. Gaɓoɓin da suke na water organs a jiki, akwai ƙoda. Ƙoda ita ce wacce in aka yanka rago za ku ganta daga can baya, sai an farka wani mai sannan ake zakulo ta. To ita ma da aikin da take a jiki da irin cutuka take bayarwa, tana daga cikin gaɓar ƙoda. Yadda ake gane cutar ƙoda, na farko akwai ciwon ƙugu. Idan kai fitsari kana jin zafi, to cutar zafi ce ta kama ƙoda. Idan kai fitsari kana jin zafi, kana jin sanyi, a zafin fitsarin yana fita da yawa sha, wanda kai ka san baka sha wannan ruwan ba har da za a samu wannan fitsarin, to gaɓar sanyi a gaɓar ƙodar ka ce cutar sanyi ta kama ta. Ko da a turance, ina nufin a mutanen da suka karanta medicine sun san kamar bacteria ƙwayar cuta ce amma ta sanyi, ita ke jawo infection, bacteria kenan. Sannan kuma akwai ƙwayar cuta ta zafi kamar virus. To ko kaga Bahaushe, ko abin da za a ce an fi shi technique ne, an fi shi basira, yasa aka masa nisa gurin yin diagnosis, gurin gano cuta. Amma kaga dama shi ma ya san ai ƙoda dama gaɓar sanyi ce. Saboda me? Saboda tana cikin wanda suke samar da ruwa a cikin ɗan adam. Ya san mafitsara, bladder, almatsana, gaɓar sanyi ce. Saboda me? Saboda ai wani lokacin za a ga fitsari yana iya ɗiga ba tare da kaso ba. To haka da sai kuma huhu, lungs, atihal, su ma gaɓoɓin sanyi ne. Idan ka haike wa kayan sanyi, za ka yi mura, za ka yi tuberculosis, za ka yi pneumonia, za ka yi asma a huhu kenan. Haka kafin huhun, tun daga makogoro, trachea, bronchitis ko kuma ce bronchitis, duk gaɓoɓi ne na sanyi. To idan ka dawo ovary na ya mace, shi ma daga cikin, kusan ai ovary ko wanda ake nasa al-mubid da Larabci, shine wannan kokon da yake ɗaɗɗafo da 'ya'yan halittar da za a iya samun haihuwa. Ina nan gurin guda biyu da yasa ke lura daga lokacin da kike fara jin ciwo a nan inda na taɓa nan da nan, kina yawan jin tsuki, kina yawan jin suka, yau ki ji, gobe ki ji ya ɗauke, ko sai jibi ko sai bayan wata ɗaya dawo, to ki maza a je a duba ki, kar ki kamu da cutar ƙwan mahaifa. Idan wannan abin ya samu matsala, to haihuwa ta yanke. Ina iya toshewa, ina iya ƙandarewa, ina iya kumbura, ƙurji ina iya fitowa a jikinsa, duk ba abin da baya iyawa. To babban sign ɗinsa shine ka rinƙa jin wannan zafin da zugin daga kin ji, to sai a je a ɗauki mataki. To kun ga wa'innan su ne gaɓoɓin sanyi. To a taƙaice, a wannan gaɓa ta ovary akwai aiki guda biyu da wani ruwa da yake samarwa. Akwai ruwan da ake kiransa estrogen hormone. Alhamdulillah, estrogen hormone na yi littafi a kansa, ya daɗe sama da shekara 5 yana can kasuwa, ana tun da yake buƙata sai je neme shi a can. Estrogen na faɗi yadda na sa masa ruwan rayuwar mata, matsalolin cutar mata, da wuya baki samu matsalar ki a cikin littafin ba. To saboda haka shi wannan littafin estrogen, ko kuma ce shi wannan ovary, shi ke fitar da wannan ruwan na estrogen a turance kenan. Idan muka koma ɓangaren medicine, akwai ruwan da yake fitarwa, ruwan estrogen. Idan mace ba ta da ciki, estrogen shi zai dealing da ita.
Shi zai bata nishaɗi, shi zai bata farin ciki.